Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ko kuma ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu al'amura da dama suna faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, amma ba kowanne ɗan ƙasa ne ya san al'amuran da ake ciki ba a halin yanzu. Domin a yanzu haka mai sauraro, za mu kawo maka wasu rahotanni a dangane da ƙasashen domin ka ji yadda halin da ake ciki a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan waɗannan ƙasashen, yana da kyau ka tsaya ka saurari wasu rahotanni da za mu kawo maka a halin yanzu domin ka ji yadda labaran suka kasance. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka na san cewa ka san yadda al'amura da dama suke tafiya tsakanin ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso. Haka zalika kuma na san cewa ka san yadda al'amarin ƙungiyar AES take tafiya a halin yanzu a dangane da batun yanayin juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin yadda mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa da Mali da Burkina Faso, domin kuwa mulki ne wanda yake samun haɗin kai a tsakanin ƙasashen. Domin a halin yanzu maganar da muke muku, shugabannin ƙasashen, ma'ana ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso, sun haɗe kansu a koda yaushe, ba su da wani buri face ƙasarsu ta ci gaba. Kuma ƙasashen nasu a halin yanzu cikin yardar Allah suna tafiya yadda suke so, domin kuwa mutane da yawa suna godiya ga yanayin mulkin nasu. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara a dangane da halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasashen. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Ga kuma yadda abokin aikin Biza Abubakar ya fassara mana shi.
Da farkon wannan jawabi da yi, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya ce, yau 18 ga watan Disamba na shekara ta 2024, Allah Maɗaukakin sarki cikin hikimarsa da buwayarsa ya ba ƙasar mu Nijar damar sallatar bikin cikan shekaru 66 da kasancewarta jamhuriya. To kamar yadda aka saba a kowace shekara a daidai wannan lokaci da muke gab da ƙarshen shekara, a matsayinmu na magabatan ƙasa mukan buga raskwanar muhimman ayyukan ƙaruwar al'umman da gwamnati ta aiwatar, sannan mu baje kolin damar da ke gare mu ta tsara ayyukan ci gaban ƙasa da makomarta a shekara mai zuwa. To sai dai, in ji shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, yanayin da ƙasar mu Nijar ke ciki yanzu na sake mata alƙiblar jagoranci domin gina Nijar sabuwa, wanda ba shakka ya ɗauko tushe ne tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ceton Ƙasa. To a yau, in ji shugaban ƙasa, ina son da ni da ku mu zamna mu yi nazari na kasancewar ƙasarmu jamhuriya tun daga ranar shekara ta 1958 kawo yanzu. Wannan nazari dai wajibi ne gare mu idan dai muna buƙatar mu fahimci yanayin da duniya take ciki a yau, yanayi na jagoranci da siyasa, yanayi na ƙulla hudda tsakanin ƙasa da ƙasa ko kuma tsakanin ƙasashe na duniya. Yanayin da ba shakka yana da alaƙa ta ƙud da ƙud da ƙalubalen da ƙasar mu Nijar ke fuskanta a yau, dalilin niyyar da 'yan ƙasa 'yan Nijar gabaki mu muka saƙa a zukatanmu a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa, cewa da mu ne za mu tsaya mu zaɓi abokan hulɗarmu, mu zaɓi abokan tahiya waɗanda za su taya mu kula da bunƙasa tattalin arzikin ƙasarmu da kanmu da kanmu. Haka zalika, in ji shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, ya ce wannan tunani ya zamo dole gare mu, dole ne mu yi shi idan muna son mu ci nasarar wannan gugurmaya da muke a kai ta neman ma ƙasar mu Nijar cikakken 'yancin kanta akan sabon tafarki wanda zai ba mu damar gina Nijar sabuwa, inda 'yan ƙasa 'yan Nijar na gabas da yamma, kudu da arewa, kowane zai rayu cikin aminci, cikin mutunci, cikin arziki da wadata, kuma cikin hali na gari. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, in ji shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, wannan bikin jamhuriya na bana yana wakana ne a cikin wani yanayi na ƙiyayya da gaba da baƙin ciki da hassada da ƙasashen duniya ke nuna ma ƙasar mu Nijar. Hasali ma wasu daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka, wai ma a ce maƙwabtanmu, waɗanda suka nuna mana halin baƙin ciki, halin ƙyama, halin bambanci da kuma wariya. Sannan a mataki na biyu, shi dai wannan biki, in ji shugaban ƙasa, yana wakana ne a cikin wani yanayi na cin amana da munafurci da wasu rubabbun 'yan ƙasa 'yan Nijar 'yan uwanmu suke nuna mana a nan cikin gida da ma a ƙasashen ƙetare, inda wasunsu suka arce tun a ranar 23 ga watan Yuli na shekara ta 2023. Su dai waɗannan rubabbun 'yan ƙasa 'yan Nijar sun zaɓi wai su biya buƙatar ƙasashen waje, ƙasashen turawan mulkin mallaka, akan biyan buƙatar 'yan uwansu 'yan Nijar, waɗanda daga cikinsu akwai iyayensu, akwai ƙannansu, akwai matansu, akwai yannansu, akwai tubasansu, akwai dai ga sunan 'yan uwa daban-daban daban-daban. Amma duk da haka idonsu sun rufe. Su dai abin da suke so kawai a haɗa kai da su a cuci Nijar, a haɗa kai da su a sace dukiyar Nijar, a haɗa kai da su a walakantar da Nijar, a haɗa kai da su a toshe ma Nijar duk wata hanya wacce za ta bi ta samu ta bunƙasa tattalin arzikin kanta da kanta, kuma ta kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa baki ɗaya. Suna haka ne don ɗaya kawai a gurɓata wannan tahiya, a dawo da mu akan ƙangin turawan mulkin mallaka, a mirɗe muna waya, a maida mu bayi kamar yadda su can da suka saba zama bayi har suka yi tsatsa a ciki. Turawan mulkin mallaka suna abin da suka ga dama a cikin ƙasar Nijar da kuma dukiyar Nijar. Shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya ci gaba da cewa, shi yasa nake ƙara tabbatar muku da cewa yau ƙasar mu Nijar ta hau dandali na kafa babban tarihi a duniya. To amma ku riƙe da kyau. Kafa wannan tarihi kwa dole ne sai mun jajirce, dole ne sai mun haɗa kai, dole ne sai mun jure, dole ne sai mun daure, sannan kuma dole ne sai mun ɗau haƙuri akan dukkanin wahalhalun da za su riske mu akan wannan hanya da muka zaɓa ta tsira ga ƙasar mu Nijar. Sannan kuma idan muna son mu cimma wannan kyaukyawan guri na gina ma ƙasar mu Nijar kyaukyawar makoma a gobe. Ya ku ƴan uwana ƴan Nijar, in ji shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, ku sani cewa lokaci ho yayi wanda mu yau ɗin nan za mu buga muku bayanai dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya akan makircin da maƙiyanmu suka shirya muna don su gurfanar da ƙasa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan labaran da ka saurara, domin a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan haka. Kuma na san cewa mai sauraro, kai ma kana ɗaya daga cikin ɗan waɗannan ƙasashen, domin kuwa wasu da yawa daga ciki sun bayyana cewa mulkin da ake gabatarwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar Da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso mulki ne wanda ya cancanci a yaba mai, domin kuwa shugabannin ƙasashen nasu sun samu masu kishin ƙasashensu, domin a halin yanzu ka san cewa duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar shi ma zai bayyana cewa kishin da ake wa ƙasar Jamhuriyar Nijar kishi ne wanda ya kamata a yaba. Haka zalika kishin da ake wa ƙasar Mali da na Burkina Faso kishi ne wanda ya kamata a yaba. Mutane da yawa su ma sun bayyana hakan, inda a yanzu haka na san cewa kai ma mai sauraro a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko Mali ko Burkina Faso za ka bayyana ra'ayinka akan hakan. To mai sauraro, muna fatan Allah ya ci gaba da dafa mana ya kuma ci gaba da kawo mana tsaro a cikin ƙasashenmu, domin a halin yanzu mutane da yawa su ma ya kamata a ce su zauna su yi bincike su ga yadda ya kamata a ringa godewa shugabanni a dangane da yanayin mulkin da suke gudanarwa, domin a halin yanzu ka san cewa cancanta ce ta kai a godewa shugabannin ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, domin kuwa sun kai a yaba musu. Da ba don sun kai a yaba musu ba, ba za a yaba musu ba. Hakan ne sa mutane da yawa su ma suke ta cewa ya kamata a yaba wa shugabannin ƙasashen. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara? Domin kuwa na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka a kan hakan a dangane da batun yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso suke samun haɗin kai a koda yaushe. Mu da yanzu haka mai sauraro babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da dafawa ya kuma kawo sauƙi a dangane da wasu al'amuran da suke faruwa a ƙasashen. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.